Ya ba mu ikon dawowa wannan bigiri mai tarin albarka, ɗaki ne daga cikin ɗakunan Allah subhanahu wa ta'ala, daga wannan cibiya ta mai tarin albarka ta Abdul Wahab, wanda aka gina ta don ilmantar da mutane addinin musulunci da bayar da su akan lamuransu na rayuwa. Da fatan Allah ya masa gafara, Allah ya gafarta wa dukkan al'ummar musulmi. Yan uwa, a yau mu za ta yi tsokaci ne akan wata kyawawan ɗabi'u da tasirinsu wajen ci gaban al'umma. Ya ku bayin Allah, Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko mana da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam dan ya zama mai gargaɗi, mai kwaɗaitarwa, ya sanya ɗan adam a tafarki madaidaici, ɗan adam ta inda zai zama mai amfanarwa a duniyar shi, kuma ya amfana a lahira, ya amfanar da wasu ma duniya da lahira. Mun gode ma Allah da ya yi ma al'ummar Annabi Muhammad. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala, ya ku bayin Allah, mu sani Allah ba yana kiran mu zuwa ga ibada ba ne kawai janibi ɗaya. In muka yi sallah, muka yi azumi, muka yi wannan duka shi kenan. A'a, akwai wasu janibi masu girma wanda ya kamata al'umma mu su kula da shi, shine janibin ɗabi'o'i kyawawa. Domin musulunci mu yana ɗaukar shi ibada, yana ɗaukar mu'amala, yana ɗaukar ibada ta jiki da shauran nau'o'i ta ibada. Kyawawan ɗabi'u ma shi ma yana daga cikin lubbi-lubbin ibada. Domin Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya mana: ya ayyuhal ladina amanu ruk'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alul khair. Allah yana magana akan abauta ma Allah bauta da jiki. Wannan shine muhimmancin wazifar ɗan adam a doron ƙasa. Gashi gashi, sai kuma Allah ya ce waf'alul khair. Kenan za a shiga janibin mu'amala. Yanzu babban malamin mu Dr. Abdul Shakur, Allah ya kara masa lafiya, yake faɗakar da mu in muna soyayyen Annabi Muhammad na gaskiya, to kada mu cutar da ƴan uwanmu, iyalinmu, maƙwabtanmu. Kaga wannan yana taɓa mana janibin mene? Ɗabi'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya duba girman ɗabi'a, sai ya turo da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai ya sa sai na Rasulullah yana kira zuwa ga Allah, irin yayin da yake lakana ma mutane la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, a kuma nan daidai lokacin manzon Allah yake gyara zukatansu, ya tabbatar da su akan tafarki nagari. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana da gyaran ga ɗabi'o'i nagari da ibadan la ilaha illallah duka abu ɗaya ne wanda Allah yake buƙata. Ya ku bayin Allah, matsalolin al'ummar mu a yau, al'umma ba tana da matsala ba ne ta wajen te sallah ko te ga watan azumi ga shi ya zo ko te wannan, ba nan ba ne. Gudanar da abin da sallah, riban sallah, abin da yake gudana. Domin sallah tana da fikihunta: inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Sallah in dai ta amsa sallah ne, ba ta barin bawa yana aikata mummunan ɗabi'o'i. To waɗannan ribatattun waɗannan ababuwa, gaskiya, riƙon amana, cin watan halal, kuma yin ƙoƙari ka kyautata ma al'umma, samar da alkhairi, ka zama rahama ga al'umma, ka zama jin ƙai, ka zama sutura, ka zama irin wannan, shine abin da musulunci yake nuna mana. Da yawa za ka ga mutane suna da'awan cewa addini addini, amma wani in ka ba shi mu'amala guda ɗaya, kai alaƙa da shi a dukiya ne ko a wani abu, sai ka ga kare ba zai ci ba, wa iyadu billah. Ta inda da za ka je ka samu wanda yake ba musulmi ba ne ka bashi, sai ka iya karɓan wannan abin. Shi yasa wani babban malami daga cikin malamanmu na azahira, ridwanullahi alaihi, Sheikh Muhammad Abdu, ya ce na shiga ƙasan Faransa, farkon zuwa na sai na je na ga musulunci tsantsagwaro inda ba kuma masu la ilaha illallah. Da na dawo ƙasa na sai na samu masu la ilaha illallah, babu gudanarwar musulunci. Me yasa ka ce aka ce na ga mutanen da ba su san saba alkawari ba, na gan su wanda ba su da cin amana, na gan su suna da girmama mutane, na gan su ba su iya satan kuɗin gwamnati ba, na gan su ba su iya cutar da junansu ba. To ba ma baluka da irin halin da al'ummar ƙasarmu take ciki, a kwashe na gwamnati, a kwashe na talakan, a tare shi a hanya, bal ya kai ma ba ga na talakan ba, shi kan shi bawan Allah mai tafiya a ɗauke shi a koma cinikin shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yaushe ɗan adam ya zamo sil'a, kayan siyarwa, hayyarin a rinka tayawa ana airagi, a taya ana airagi? Bai ci ba, bai sha ba, Bai ma kowa komi ba. Wannan mummunan ɗabi'a shi ya gadar da wannan. Ya ku bayin Allah, ba wai in ana magana akan cewa kyawawan ɗabi'a shikenan mutum ya tunanin ai haƙuri ne kaɗai ba, a'a, kyawawan ɗabi'a kowa ya siffanta da shi. Domin sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yana daga cikin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi masa wannan, ya yi masa kirari da shi, wa innaka la'ala khuluqin azim. Idan kai ma'aikacin gwamnati ne, ka ji tsoron Allah, ka kula da ƙarfe nawa aka ce ka zo, ƙarfe nawa za ka tashi, me aka ce ka yi, ka yi, abin da ba a so ka bari. Sannan kai ma ɗan kasuwa ne, ka ji tsoron Allah. Domin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya yi addu'a ta musamman ga ɗan kasuwa na gari mai tausayi, mai jin kai. Ba baya sallah ba ne, yana sallah har yana karanta Alƙur'ani, amma bayi da ɗabi'a na rangwame da tausayi. Wanda Imam Hujjatul Islami Abu Hamid al-Ghazali ridwanullahi alai yana cewa da Allah ya ce wa ahsin kama ahsana Allah ilai, wannan kyautatawa ce ta wajibi Allah yake nufi ɗan kasuwa ya ma wanda yake ya zo neman rangwame gunshi. To me yasa ba a samu irin wannan? Ya ku bayin Allah, Alƙur'ani da sunna ba magana jari ba ce wanda za a zauna ana karanta mana. A'a, waɗannan littafi ne da ake so a karanta mana, mu tarjama su a aikace, mu gudanar da su a rayuwar. Amma yau in kana neman wanda zai ci amana, za ka samu a musulmi. Wanda zai yi rashin gaskiya, za ka samu a musulmi. Ɗan kidnapping ma zai ce musulmi ne shi, ɗan wannan zai ce musulmi ne shi. Ina al'umma za su saka kansu? Alaƙanka tsakaninka da ɗan uwanka ba haƙuri, ba tausayi, ba jin kai. Kai dai naka shine naka, wanda ba naka ba na kowa banza ne. Wannan ba koyarwan Annabi Muhammad, ba manhajin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa menene kyawawan ɗabi'u? Kyawawan ɗabi'u wani abu ne, hali ce wanda take tabbata a cikin rai. Idan ta tabbata, za ta iya zamowa ta gari ko wanda ba ta gari ba, mai kyau ko mara kyau, amma tarbiyya zai iya kyautata ta, ya canza ta, sai kaga ta zamo sai alkhairi take nema, sai aikata alkhairi, sai sanya da duk wani abu min sha'anihi ya zama farin ciki ga al'umma. Idan ko ta zamo haka, ta zamo babban ibada. Shi yasa ake ce musu kyawawan ɗabi'u. Amma idan koda da ita ya zama na an wofantar da ita, ba a kyautata tarbiyyarta ba, ya zama na ta tashi akan aikata miyagun ayyuka, tana ganin su je su ran da za ta ga cewa ta je ta kama ɗan adam ta ɓoye, ta kidnapping, tana ganin za ta samu kuɗi ne ta yi wannan. Wannan shine abin da ake cewa mummunan aiki mafi muni ma daga ciki. Ya ku bayin Allah, daga cikin mafi muni shine Allah subhanahu wata'ala ya halicci ɗan adam, ya maka rai, ya baka numfashi, ya baka ikon rayuwa, ya baka komi, ya suranta ka fi ahsani takwim, cikin sura mafi kyawu, amma ka bidirce ma dokan Allah, ka bidirce ma ka'idojin shari'an Allah da Annabi Muhammad, ka je ka kama wani wanda ba shi ba ne, kana bauta ma wani Allah, ko kuma kana bauta ma san zuciyarka da neman duniya ta yaki halal yaki haram. Wannan mafi munin ɗabi'a. Ya ku bayin Allah, sayyiduna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya girmama lamarin ɗabi'a. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana ce mana shi biyayya ma a gun Allah shine kawai ka kyautata ɗabi'a. Sannan Annabi Muhammad ya zo mana da musulunci, ya ce illan da yasa, dalilin da yasa aka turo ni duniya, don in koya ma duniya kyawawan ɗabi'u. In ba haka ba, kafin Annabi Muhammad, Aristo ya rubuta littafin Alhikima, Socrates yana da nashi, Platon yana da nashi, amma sun rubuta ba su tarjama shi sun aikata shi practical ba, sai sayyiduna Rasulullah. Annabi Muhammad in ya faɗa abu, ɗabbaka shi ke, amma waɗancan falasifa ne, sun rubuta shi ba su ɗabbaka shi ba. Shi yasa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake gaya mana mahimmancin kyawawan ɗabi'u da tarbiyya da tausayi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ku sani, mafi kusan, mafi soyuwanku a gare ni, mafi kusancinku a gare ni ranar tashin alkiyama, duk wanda ya fi ku kyawawan ɗabi'u. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙara gaya mana dalilin fa da yasa aka turo ni duniya shine dan in me? Dan in koya ma duniya kyawawan ɗabi'u, in cika kyawun da duniya ya kamata ta gani. Ya ku bayin Allah, kenan musulmin da bayi da kyawawan ɗabi'u, baya ƙoƙarin tabbata akan wannan, Ya nuna ba musulmi ne na ƙwarai ba wanda yake koyi da Sayyiduna Rasulullah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙara gaya mana, an tambaye shi, ya Rasulullah, wani irin abu ne da zarar na yi zai kai ni aljanna? Manzo Allah ce abubuwa guda biyu: tsoron Allah da kyawawan ɗabi'u. Kun gani ya bayin Allah. Sannan sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bai kushe ba yana gaya mana duk mutumin da yake da kyawawan ɗabi'u, manzo Allah ce akwai wata gida a tsakiyar aljanna, ba na kowa ba ne, ya ce daga ni sai na mutane ƙwarai masu kyawawan ɗabi'u, masu haƙuri, masu juriya, masu riƙon amana, masu san mutanen ƙwarai, masu san alkhairi da yaɗa shi a cikin al'umma. Ya ku bayin Allah, mu ƙoƙari mu samu aljanna. Idan ka dawo wajen tabi'ai masana Allah, babban malami shugaban tabi'ai na zamanin shi Sayyiduna Hasan al-Basri alaihi rahmatullah, an tambaye shi menene kyawawan ɗabi'u. Imamu Hasan al-Basri ya ce shine watan sakin fuska ga al'umma. Sannan abu na biyu kyauta, kyautata musu. Abu na uku ya ce ka kame kada ka cutar da su. Allah, sayyidul atqiya ba'da Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sayyidina Abdullah ibn al-Mubarak, da aka tambaye shi menene kyawawan ɗabi'u, ya ce shine ka nesanci duk wani abu da yake saban Allah ne, sannan ka dage wajen neman halal, sannan ka rinka yalwata ma iyalinka. Ya ce wannan shine abin da na fahimta a musulunci. Ɗaya daga cikin babban manya-manyan bayin Allah, As-Sada Sufiya ridwanullahi alaihi, an tambaye shi menene kyawawan ɗabi'u, ya ce kar ya zamo a duk wani manufa naka akwai wani da ka nufa ba Allah ba. Idan ka riƙe wannan, wannan Allah ya ishe ka, za ka samu alkhairu kowa da komi da komi. To ya ku bayin Allah, mu kula mu gyara ɗabi'o'inmu, mu koyi da Annabi Muhammad. Allah ya datar da mu, Allah ya samu dace, Allah ya gyara ɗabi'o'inmu. Halin da ƙasarmu take ciki na fitinan kidnapping da shauran matsaloli, Allah ka kama mana iyakansa. Allah ka zaunar da ƙasarmu na lardin Zazzau da Kaduna State, arewacin Najeriya da ƙasarmu gaba ɗaya, Allah ya zaunar da mu lafiya. Allah ya gyara tattalin arzikin ƙasarmu. Allah kuma ya ba jagorori ikon adalci, alfarman Sayyiduna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi